Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a faɗin duniya wanda kuke bibiye da mu a koda yaushe. To wanda kuke jira ɗin nan dai, wanda kuke ji a koda yaushe, wanda yake wa 'yan dambe daban-daban kyauta, to Allah ya sa a wannan lokaci gashi ya kuma dawowa, wato alhajin kowa da kowa. Kamar yadda alhajin kowa da kowa ya umarce ni ne, Musbahu Kano ya ce da a bawa Ilele garkuwar mai caji kyauta, wato ta kuɗi naira 200,000, wanda yanzu da ikon Allah kamar yadda kuke kallo za mu kamo muku wannan a sako da ya je hannun Ilele garkuwar mai caji kamar haka. Masu kallon mu, ga Ilele nan, ku saurara za ku ji bayanan da ya yi, wanda ya godiya da wannan kuɗi da aka bashi, wanda mai gidan damben Idris Ɓamɓarewa ya bashi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A cikin barka da warhaka da sassafe a gidan da nake.
Saboda haka insha Allah rabi ku saurara.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. A farin ciki ne wanda ya same mu, wanda mai girma mai daraja alhajin kowa da kowa ya gwangwaje Ilele da kuɗi naira ɗaya har naira 200,000 saboda kisan da yawa Bahagon Autan Mamman. A mun yi farin ciki da wannan alheri da yake wa 'yan dambe da kudu da gurmaɗa da arewa da kuma har mu kungiyoyi da kuma 'yan jaridanmu da makaɗa. Muna miƙa mai godiya, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara ɗaukaka. Mun gode.
To a Ilele, alhajin kowa da kowa ya gwangwaje ka da naira 200,000, wanda ya ce wannan ka wanke jikinka ka sha kuma ka ci gaba da duka 'ya'yan a jamawa da gurmaɗa. A me za ka ce ma alhajin kowa da kowa?
Ai bari kuɗin ya shiga hannun shi tukuna.
To.
Eh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne Ilele shagon garkuwar mai caji. Ni dai ba abin da zan ce ma alhajin kowa da kowa sai dai in ce na gode, na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya buɗa, Allah ya kara lafiya da nisan kwana.
Amin, amin.
Ba abin da zan ce, na gode, na gode, Allah ya kara buɗe.
To bayan na Ilele, wani fata za ka ma masoyanka na faɗin duniya gaba ɗaya game da damben da kake?
Masoyana, duk wani masoyana ina so ya taya ni da addu'a akan wasan da nake yi. Allah ya kara bani lafiya, Allah ya kara ɗora na kan arewa tare da gurin haɗa don albarkan Annabi Muhammadu.
So a ciyaman ɓanɓarewa, da ƙarshe me za ka ci a gurguje?
Babu abin da zan ce banda mika godiya, saboda wannan shine gudumawa da ake ba mu, saboda abin da muke ba 'yan dambe ba zai ishe su ba sai da gudumawa masoya 'yan kallo. Saboda haka muna godiya, muna godiya, saboda duk mutumin da za a zo a ɗauki kuɗi a bashi irin wannan wanda bai san da su ba, a zo a bashi, sun fi kowane kuɗi daɗi a rayuwa. Yau ban san za a bani 10,000 ba, in zo in ji labarin an bani 10,000, gaskiya ba ƙaramin farin ciki zan yi ba. Babu abin da za mu gaya wannan bawan Allah sai dai mu mai fata alheri. Allah sa ya gama da duniya lafiya, Allah kuma ya bashi duniya da kiyama, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya ƙara mai daraja. Muna godiya, muna godiya.
To wannan saƙon da ya fito daga hanyar ta hannun Musbahu Kano ne YouTube. A ciyaman ɓanɓarewa, wani godiya za ka na musamman za ka ƙara ma Musbahu Kano, sannan kuma an mai aihuwa ya samu ƙaruwa.
Musbahu Kano, muna maka godiya, kuma wannan ɗa da aka haifa Allah ya sa makarancin Qur'ani ne. Muna godiya, Allah ya ƙara ɗaukaka. Dama Musbahu namu ne, saboda haka muna fatan alheri. Wannan harka da muke yi, Allah sa mu gama lafiya, Allah sa mu zamanto mutane masu adalci, kuma wannan abubuwa da kake yi Allah ya ƙara ɗaukaka. Mun gode.
To mun gode ciyaman ita daidai.
To bayan Ilele garkuwar mai caji, shi ma wato Alhaji bai tsaya daga nan ba, ya ce a bawa dogon dogo Mai Takwasara naira 100,000, wanda shi ma na tura da wannan sako zuwa Sokoto, wato gurin abokin aiki Al'amin Sokoto, wanda da shi da mai gidan damben wato Sokoto, wato Tambol Ahmad Muhammad Tambol, wanda shi ma suka bashi wannan sako. Shi ma gashi nan za ku kalla yanzu da ikon Allah.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkaku da wannan lokaci. A daidai wannan lokaci ga mu gidan damben Alhaji Ahmad Muhammad Tambuwal da ke nan garin Sokoto domin gabatar da wani muhimmin sako wanda wani masoyin dogon dogo Mai Takwasara ya ba da a bashi. To yanzu zan hannunta ku ga shi Alhaji Tambuwal domin ya gabatar da shi wannan sako. Bismillah, rankai daɗi.
To jama'a, assalamu alaikum. Na farko dai muna wa Allah godiya da ya ba mu wannan dama na zuwa wannan lokaci. A alhajin kowa da kowa, ni Tambuwal ɗan Sokoto ina maka godiya ƙwarai because ka yi recognizing gidanmu kuma kana taimakon 'yan wasa gidanmu. Ba zan manta ba, ka taɓa ba Bahagon Zayyana kuɗi naira 500,000.
To yau kuma Allah ya sa ka tuno dogon dogon Mai Takwasara, shi ma ka aiko mishi kuɗi ₦100,000 wanda Al'amin ya tu wannan Misbahu ya turo, kuma ga sunan ga hannuna, zan bashi bisa ga alkawalin da mun kai. Yana godiya ƙwarai, Gurma na godiya, kuma gidan dambenmu yana godiya da ka tuna da shi. To ga kuɗi ₦100,000 waɗanda an ka ce a bashi.
To, dogon dogo, wannan ita ce kyauta daga shi alhajin kowa da kowa, ya ce a baka. Mi a saƙonka gare shi a madadin da kuma sauran 'yan Gurmaɗa na jihar Sokoto?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Daga muryar ka, eh.
Ina godiya sosai, ina godiya sosai da wannan saƙon da Alhaji ya yi mun, kuma na gode. Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara wadata, Allah ya ba mu abin da muke nema duniya da lafira. Allah ya taimake mu, kuma Allah ya mana kyakkyawan makoma.
To, Musbahu Kano, a gare ka insha Allah ga saƙon da ka turo ya riga ya iso.
Dai ba abin da za mu ce maka da wannan kyauta da kai, mu ma kanmu nan ba abin da za mu ce da abin da ka ba mu, mu ce Allah saka da alkhairi, kuma mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi. Wato Alhaji, a Allah ya kawo ire-iren ku da yawa su ma wanda za su dinga taimakawa, akwai su kuma Allah ya ƙara ƙaro su wanda za su dinga ƙara taimakawa 'yan damben nan a inda suke ƙara musu ƙarfi a ɓangaren harkar wannan wasa. Ba abin da za mu ce maka alhajin kowa da kowa, dai mu ce mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara arziki da duk ma wanda yake turo da ₦10, ₦20, shi ma yake yin kyauta a ɓangaren wayannan 'yan wasan gargajiya, wato wasan 'yan dambe. Muna wa kowa da kowa fatan alkhairi. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. Saboda haka ku ci gaba da biyo mu a cikin gidan wannan TV namu mai albarka, Al'ummar Mu TV. Na gode.